Magana ta biyu, duk da muna jira mu ga sakamako, kowa ya san yau ba a sanar ba kai tsaye lokaci ɗaya irin yadda aka yi wa Malam Abdul Jabbar. Kaga shi da za a yi muƙabala da shi, shi Abdul Jabbar sai da ya kai shekara ɗaya yana kiran cewa a zo a zauna da shi, gwamnati ta shigo, gwamnati ta shigo. Kuma shi ya faɗa cewa duk wanda ya kasa a ɗaure shi life in prison, da bakinsa shi ya faɗa. To, in da a ce da gaske gwamnatoci za su shigo, duk wanda ya yi wata kasassaɓa a titsiye shi sai ya kawo hujja. Ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, wallahi ni dai ban ga wanda zai taimaka ma wannan abin ta fuskar da'awa ba kamar ahli sunna, babu. To da aka tashi, in ba ku manta ba, waɗanda suka je suka kai ƙarar Malam Lawan cewa ya ci mutuncin Annabi, wasu ne kawai. A ƙa'ida kaga daga cikin adalcin da aka yi ma Abdul Jabbar, waɗanda Abdul Jabbar yake suke mai raddi, suke bibiyar karatun shi, sawa'un ɓangaren Tijjaniya ko ɓangaren Ahlus Sunna ko ɓangaren su daga cikin gidansu na Ƙadiriya, daga ciki har da Malam Mas'udu Hotoro da ya rasu, da suna tare da shi ya zo ya ɓalle ne. Kaga da aka tashi sai aka gayyato waɗanda aka san suna bibiyar karatuttukan shi suna mai raddi. To a ƙa'ida, tun da shi Malam Lawan akwai waɗanda a saha ta ilimi a waɗannan ɓangarorin suna cewa ya ce, to ita kwamitin shura ya kamata ta shiga tsakiya ne a gayyato waɗanda suka kawo ƙarar shi, a yi debate da su akan abin da ya faɗa, sannan sai su yi hukunci, ba ita kwamitin shura ta tsaya a madadin waɗancan masu ƙara ba. Sannan maganar Annabi ta tabbata da ya ce sai a ce alin nasa sanawatun khadda'at, nan gaba za ku ga shekaru na yaudara. Mutumin da yake maƙaryaci ya yi magana a gaskata shi, mai gaskiya kuma ya faɗa a ce ƙarya yake. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, mutumin da yake maha'inci manzon Allah ya ce a amince masa. Sannan wa yukhawwafu fiha al-aminu, wanda yake amintacce ne a dawo a yi ta tsoratar da shi, ana masa barazana. To inqilabul mawazin, hukuncin da Ahlus Sunna ya kamata su yi in bid'a da muka kasa, shine sai suka juyar da abin akan mu suke mana wannan hukuncin. Me nake nufi? Yanzu yau dan Allah, in ana maganar Annabi da gaske, idan ɗan ɗariƙa yana da kunya, yana da mutunci, ya kamata a ce ɗan ɗariƙa wai a Najeriya shi yake tuhumar Ahlus Sunna da rashin san manzon Allah? To da muka kasa musu hukunci na gaske, saboda kana jin tsoron a ce ba ka son zaman lafiya, eh, karkata da fitina, kana jin tsoron a ce ka kafarta musulmi, ka yi waye. To da muka kasa musu wannan hukuncin na shine haƙiƙanin mawƙifinsu, to sai su kuma sai suke hukunta mu da abin da ya kamata mu hukunta su. Sai suke kallon mu suna ce mana maƙiya manzon Allah. Wanda wannan kalman shi yasa Dr. Ahmad Bamba ya ce duk wanda ya faɗa maka wannan kalmar sai dai a haɗu gaban Allah, Allah ya hisabi. Domin kalma ce ta kafirci da ƙari. Saboda ko a kafirai a zamanin da Annabi ya rayu, ba duk kafirai ba ne suka ƙi Annabi. Akwai waɗanda ba musulmi ba ne, ba su yadda da addinin manzon Allah ba, kuma ba su yadda su yi rigima da shi ba. Bal ma wasu hasali sun ba Annabi gudunmawa a inda ya kamata su ba shi gudunmawa, amma addinin ne suka ce ba su yadda da shi ba. To daga cikin abin da zan faɗa yau ƙwaya ɗaya zan tsallake mu tafi karatu, shine wallahi tallahi muna sassautawa ne, muna ɗaga ƙafa saboda dalilai da yawa. Yanzu a tambayi tun daga kan shugaban ƙasa da gwamnonin jiha. Yau dai kowa ya san gwamnan jihar Kaduna shine Uba Sani. Tsakaninku da Allah yau wani in ya zo ya ce shi ne gwamna, kuna ganin za a zauna lafiya? Tsakaninku da Allah, yau wani in ya zo ya ce shi ne shugaban ƙasa, kuna ganin za a zauna lafiya? To tambayar da muke ma 'yan ɗariƙa, kuma wannan matsalar zan zo zan yi faffaɗan karatu a kanta. Shehu Ibrahim Inyas ya nassaba kansa a matsayin shi ne manzan Allah fa. In ba renin wayo da renin hankali ba, Inyas ya shigo ƙasar nan ya faɗa a littafin shi a rubuce ya ce shi ne manzan Allah, abinda babu wani ɗan wata mata da ya isa ya ko shugaban ƙasa a yi wannan, yana kan kujera ta shugabancin ƙasa, wani ya ce shi ne shugaban ƙasa. To Inyas sai ya zo ya ce kuma shi ne manzan Allah, haka ya faɗa. Yanzu maganar da Malam Nazifi Alkarmawi ya faɗa, aka zo ana ta rigima a kanta. Eh, kakka damu. Ya zo yake cewa idan kai mafarki, mun san wannan ƙadiyya cewa ka ga raƙumi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka gani. To kafin ya faɗi cewa idan kai mafarkin ka ga raƙumi, ai matsalar da ya fara da ita ita ce cewa idan kai mafarki ka ga shehinka a mafarki, annabi ka gani. Ba ka yi faɗa ba? Don banda ɗan ɗariƙa bai da mutunci, ta yaya wani yaushe annabi ya dawo bayan da zai bayyana a shehinka ya zama shine shehinka? To wanda yake da wannan aƙidar, wai har yana da ikon ana maganar annabi. Bari in saka a ji sannan in dawo in yi magana akan abin da nake so in yi magana. Ga maganar shi.
Ku kama shi zuwa ga Allah. Shi zuwa ga Allah, ko bacci kake kiran shi ba shi bane manzon Allah ne.
Wanga shehinka da yake maka tarbiyya, wanda zaka kama shi zuwa ga Allah, shi wannan shehin idan ka gan shi a bacci, to ba shehin ka gani ba, annabi ka gani. Dan Allah, a cikin wannan akwai rena annabi ko babu? To wannan inqilabul mawazin din ne, juyawar ma'auni. Hukuncin da ya kamata mai musu sai suka dawo mu suke hukuntawa. Kuma hukumomi wani guraren da yawa wasu saboda ba sa jin tsoron Allah, wai yanzu sai ake treating din ahlus sunna a wasu gurare da sunan tsaro. Yanzu nan muna karatu, tunda muke karatu na algata mala, an taɓa rigima? To wata rana kawai wani sai ya zo, shi ba karatun yake zuwa, sai je ce wa jami'an tsaro, to wallahi tallahi in fa ba ɗauki mataki akan karatun nan ba za a yi rigima. To tunda mu muna yin karatun mu mu tashi lafiya lau, ba a taɓa rigima ba. Idan wani je ce wa jami'an tsaro za a yi rigima, ba shi ya kamata su riƙe ba? Yanzu waye zai tada fitina? Kuna neman mai laifi, sai kawai ba a yi laifi ba, wani ya zo ya ce za a yi laifi, a ya kamata ku riƙe shi ya muku ƙarin bayani. Eh, shi ya kamata a riƙe. Dama amfanin ɗaukar ku kenan, ku kare. A'a, wai sai a ce wai saboda suna da yawa. A farko akwai wata hadisa da ta faru a America, wanda wannan matsalar ta rikita duniya, aka yi ta tambaya a kanta dangane da ya aka yi wannan matsala ɗin ta faru. A wannan matsalar kuwa shine wanda zan saka mutane su ji rahoto ko bayanin ita wannan mata ɗin. Akwai wata baiwar Allah, wata mata da ta fito daga Tokyo ta ƙasar Japan, sai ta zo sai ta sauka America. Da ta sauka America, suka karɓi passport ɗinta, suka duba, suka ga gashi passport ne mai kyau. Sai suka ce mata nan America ta sauka. Sai ta tsaya ta yi shiru, America kuwa? To daga nan sai ina ganin ma'aikace ta gane cewa ba nan za ta je ba ko wani abu makamantan wannan. To sai suka karɓi passport ɗinta, sai suka ga ƙasar da Ta fito sunanta Torenza. Da suka sa sunan a kwamfuta, sai suka ga duk duniya ba wannan ƙasar. Sannan kuma sai suka ga cewa gashi a jikin fasfo ɗinta kuma ta shiga ƙasashe mabambanta da stamp, ta shiga ƙasa kaza ta fita, an buga mata stamp a visa a jiki. Sannan kuma sunashen ƙasashen da ta shiga ta fita, kazalika wa'annan ƙasashen babu su kwata-kwata a wannan duniyar. So sai suka ajiye ta ɗakin bincike. Da suka ajiye ta ɗakin bincike, can inda take zaune kawai suna kallon ta ta CCTV kyamara, sai suka ga kyamarar ta ɗan fara dishi-dishi, irin kalan TV black and white ɗin nan. So daga nan, daga baya kawai sai suka ga kyamarar ɗakin ta ɗauke. Da ko da aka je, sai zamanto ba a samu matar ba da kayanta da e-passport ɗin. To shine sai abin ya rikitar da wasu, sai suka tsaya ana ta bincike yanzu, wai dama akwai wata duniya ne banda wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta? Amsa shine akwai, tunda halittun ba ɗaya ba ne. Wannan shine. Amma bari mu saka mutane su ji yadda aka ba da rahoton. Wannan shine abin da suka fitar kan matar.
Abin mamaki baya karewa. A yanzu haka dai labarin wata mata wadda ta sauka na ƙasar Amurka ɗauke da wani Abin mamaki baya karewa. A yanzu haka dai labarin wata mata wadda ta sauka a filin jirgin sama na John F. Kennedy na ƙasar Amurka ɗauke da wani fasfo daga wata ƙasa wadda babu wanda ya taɓa sanin wanzuwarta a duniya, shi ne ya karaɗe kafafen yaɗa labaran ƙasar da shafukan sada zumunta na sauran sassan duniya. Hukumomi a filin jirgin saman ƙasar sun shiga cikin mamaki a yayin da matar ta zo daga birnin Tokyo ɗauke da fasfo ɗin na wata ƙasa mai suna Torenza, wanda babu wanda ya santa ko kuma taswirarta, wato map, a duniya. Fasfo ɗin matar da cikakke da yana ɗauke da dukkanin bayanai ba tare da wani kuskure ba, kuma yana ɗauke da tambarin shigowa daga waɗansu ƙasashe waɗanda su ma babu wanda ya san su ko kuma wanzuwarsu a duniyar da muke. Wasu shaidu sun ce matar ta yi kama da kowace mace mai yawon shaƙatawa, amma lokacin da jami'ai suka gaya mata cewa babu wanda ya san wata ƙasa mai suna Torenza a duniya, sai ta tsaya cak, sannan ta furta a hankali cewa to lallai wannan ba duniya ta bace. Wata daga cikin ma'aikatan filin jirgin ta bayyana da suka yi da matar.
She asked me, "Is this America?" I said, "Yes, of course." Then she whispered, "America."
Ta tambaye ni shin wannan Amurka ce, sai na ce mata eh, tabbas Amurka ce. Sai ta sake cewa a hankali, "Amurka?" Kamar dai ta sauka a wani guri wanda ba nan ne ta nufa ba. Hukumomi sun kai ta wani ɗaki mai ɗauke da tsaro suna kallon ta a kyamara. Ta zauna cikin nutsuwa na wani tsawon sa'o'i, sai kawai ta ɓace. Kyamarar ta nuna yadda ta fara ɓacewa sannan a hankali, kamar yadda hoton talabijin yake dushewa idan ya lalace. Tambayar da ke yawo a zukatan al'umma dai shine, menene yake faruwa? Shin wace ce wannan mata? Ko dai wata mata ce wadda ta yi ɓatan hanya daga wata duniya daban wanda ba tamu ba?
Wannan amsar da take so ta rikita duniya ya zama musu abin mamaki, mu a cikin addinin Musulunci ba abin mamaki ba ne. Duniya bi dama ake da ita, in baka sani ba ka sani daga yau. Akwai duniyar mutane, akwai duniyar aljanu. Ku fahimci wannan. Menene dalilin da yasa kaga Alqur'ani dai tashi faɗan maganan halitta yayi muƙaranan aljani da mutum a Qur'ani kusan guri tara? A guri taran nan sai ya faɗe su ma sannan sai ya faɗi mutane. A guri uku ne sai ya faɗi mutum sannan ya faɗe su. Allah ta'ala ya faɗa a Suratul An'am a aya ta 37, ya ce: "Ya ma'asharal jinni wal insi, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati." Kaga gobe alkiyama idan Allah zai hisabi sai ya tara aljanu da mutane, sannan ya ce: "Ya ku taron aljanu da mutane, ashe manzanni ba su zo daga cikin ku ba?" To ittifaqi na malamai cewa idan Allah zai zaɓi manzo, to cikin mutane yake zaɓarsa. Annabin wannan zamanin, aljanun da ke rayuwa sai su zama taba'un ne ga shi wannan annabin. Saboda inda an taɓa yin aljani annabi, yadda Ƙur'ani ya ba da labari cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan Ya zaɓi manzanni cikin mala'iku, cikin mutane, to da ya faɗa mana cewa to akwai aljani manzo, kuma wataƙila ma da sunan suwa ne, don matsalar aljani matsala ce ta gaibu. Kaga haka Allah zai ce musu, to ya ma'asharal jinni wal insi, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Allah ya ce qalu shahidna ala anfusina wa garratuhum alhayatid dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sannan waje na biyu har wai a suratul A'raf, wancan suratul An'am aya ta 130, a suratul A'raf a aya ta 38 ne Allah yake cewa qalat khulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinn wal insi fin nari. Kaga nan gurin Allah sai ya hada, sai da ya faɗe su ma, sannan sai ya faɗi mutane. Kullama dakalat ummatun la'anat uktaha hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim adaban di'fan minan nari. Allah zai ce qala li kullin dha'fin walakin la ta'lamun. Sannan Allah ya ƙara faɗa a suratul A'raf a aya ta 179, ya ce wala qad zara'ana li jahannama. Allah ce na yi halitta saboda jahannama ta ce, sai ya ce kasirin, kuma tana da yawa. Sai ya ce minal jinni wal insi. Sai ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu wa bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Sannan a suratul Namli a aya ta 17 Allah ya ce wa hushira li Sulaimana, sai ce junuduhu minal jinni wal insi fahum yuza'un. Sannan Allah ya ƙara fatsaina wa qadaina lahum qurana afazayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa haqqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinn wal insi innahum kanu khasirin. A suratul Fussilat a aya ta 25. Sannan Allah ya ƙara faɗa a cikin ta a aya ta 29, ya ce wa qala alladhina kafaru, wato وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعل تحتهما ونجعلهما تحتهما ليكونا تو تحت أقدامنا ليكونا من الأسفل. Sannan a suratul Ahqaf a aya ta 18 Allah ya ce ulaika alladhina haqqa alaihimul qawlu fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinn wal insi innahum kanu khasirin. Me yasa da ya zo maganan bauta Allah ya haɗe mu duka biyun, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu? Da shi yasa har a gobe alkiyama Allah in ya tashi zai ce ni ya ma'asharal jinn wal insi, ya ku taran aljanu da mutane, in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi, idan akwai wanda zai iya shiga cikin sama ko ƙasa iɓoye daga cikin ku, Allah subhanahu wata'ala sai ya ce to fanfuzu, to inda wanda zai iya din ya shiga ya gudu ya ɓuya, in ji Allah. Sai ya ce la tanfuzu na me illa bi sultan, to ba wanda zai iya sai da hujja sannan za a iya, in ji Allah. To ka gana faɗar su guri tara sai an faɗe su sannan a faɗi mutane, yadda kai halitta ne akwai ka, sannan a gwama ka da su, to dole ka yadda cewa ita ma al'umma ce mai zaman kanta akwai ta. A guri uku ne a cikin Ƙur'ani in ka haɗa zai baka guri 11. Allah ya faɗi mutum sannan ya faɗi aljani. Kaman wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Sannan qul in istama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Sannan wa anna bananna allan taqula al-insu wal jinnu ala allahi. Kaga guri uku sai da aka faɗi ɗan adam aka faɗe su, amma guri tara sai an faɗe su sannan a faɗuwa a faɗi ainihin wato mutane. To wannan sai nuna maka cewa dole ka yadda da cewa littafin Allah subhanahu wa ta'ala ƙur'ani gaskiya ne. To ita wannan duniyar da ta rikitar da su suka kasa gane cewa ya aka yi abin ya faru. Dama can a haka da kake ganin ta duniyar bici, akwai tamu akwai tasu.
Kuma a wannan duniyar tasu duk abin da ka san ɗan adam yana da shi suna da shi. Suna da titunansu, suna da motocinsu, suna da mashinansu, suna da jiragensu na sama, suna da airport ɗinsu. Duka na zamani suna da shi. So aljani yana da ƙudurar da ɗan adam bai da ita. Ɗan adam ba zai iya rikita daga mutum ya koma aljani ba, amma aljani yana iya rikida daga sifa ta aljani ya zo. To hatta titunan nan da kuke hawa kuke gani, wallahi mu bincike ya nuna mana, yau da gobe ta sa mun gane ba duk motar da ka ganta ba ne cike da mutane mutane. Wallahi kana iya ganin mota akan titi tana tafiya shaƙe da mutane, amma wallahi da motar da mutanen ciki duk ba mutane ba ne. Ana ganewa? So suna da tasu duniyar. Wannan amsar da ta hayyarar da su suka kasa gane to ya abin yake, to yadda abin yake kenan. Da sarakunan su da shugabannin su da kowa nasu duk suna da shi. To da ka binciki ya nuna yau da gobe hatta mutane ba duk wanda ka gan shi da sifar mutum ba ne mutum. Akwai wanda za ku iya zama waje ɗaya ku karatu da shi tsawon lokaci ku gama, amma a tsawon lokacin har kuka gama mu'amalar karatu kuka rabu, a sifa ta ɗan adam yake zuwa maka, amma wallahi ba mutum ba ne. Akwai wannan. A to eh
30 da suka wuce wata rana wani ya hau mota daga nan asibitin Malam Aminu Kano zai je
ka gani? Ni na san lokacin da aka yi wannan kitsin, mota ya hau, magariba ta yi kusa, ya zo da ɗan cefanansa, ya ga mota ana dawanau dawanau dawanau, ya je ya shiga.
cewa daga nan sai bayan. Ce fanansa.
Da shiga motar ba a wuce minti 5 ba ya ji an ce to jama'a an zo cana. Na cana su sauka, daga nan ba za a tsaya ba sai bangon duniya. Kaga kuma al'asalu ai mota ya gani, ya je kawai ya fada, ashe bai sani ba mota Allah ne fada. Kaga yanayin yadda abin ya faru, ya tsaya ta yi shiru America, sannan su duba ga ƙasashe ta shiga ta fita, sannan a map su duba wayannan ƙasashen kwata-kwata a doron ƙasa babu su. Sannan ga passport ɗin jenu mai kyau, ga stamp na biza cewa ta shiga ƙasa kaza ta fita ƙasa kaza. Sannan daga zuwa su je su ajiye ta a ɗakin bincike, su ga kyamara ta fara dushu-dushu, sannan kuma a zo a neme ta a rasa. Ai ba sai an faɗa musu an ce an fahimta ai.
Kuma shi ta shiga mai kyau shiga.
Kuma gashi ta yi shiga ta kamala. So ana samun irin waɗannan ababe ɗin. To wannan shine wato amsa ta farko akan wannan matsala ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Da fatan dai wannan amsar da muka bayar da izinin Allah ya wadatar.